Littafin Kibiya Ratsa Maza na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq nake cewa masu sauraro salamu alaikum. Idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Kibiya Ratsa Maza littafi na ɗaya da na biyu. Yanzu za mu shiga littafi na uku, wanda idan ba ku manta ba a littafi na biyu mun tsaya ne a babi na bakwai, inda mun tsaya ne a inda yaƙi ya rugunsume ya hautsine a cikin kogon mutuwa da Yarima da Jaruma Safirar da Sarki Safwan. Don za mu shiga babi na takwas kenan. Kibiya Ratsa Maza littafi na uku babi na takwas. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro daban al'ajabi tsakanin Jaruma Safirar da Sarki Safwan, sai gaba ɗaya dajin na kogon mutuwa ya kama girgiza, ƙasa ta ringa tsagewa, bishiyoyi suka rinka kakkaryewa suna zubewa ƙasa, duwatsu kuwa suka rinka mirginawa suna murƙushe 'yan uwansu da sauran bishiyoyi. Duk wani abu mai rai da ke cikin wannan daji na Sarkif sai da ya ɗimauce ya fita daga hayyacinsa a wannan rana. Amma su manyan giwayen biyu, wato Jaruma Safirat da Sarki Safwan, ko kaɗan ba su damu da halin da dajin ke ciki ba. Kowannensu idanunsa sun rufe, bai ma san yanayin da dajin ke ciki ba. Kawai ƙoƙari yake ya ga ya kashe abokin faɗansa domin ya kare martabarsa kuma ya cika burinsa. Bisa wannan dalili ne suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama kuma da dukkan ƙarfinsu. Duk wanda ya ga yadda wannan abokan gaba ke kai wa junansu mugayen hare-hare dole ne ya firgita, saboda kuskuren ƙanƙani gaba ɗayansu na nufin ajalinsa. Sai da Safirat da Safwan suka shafe sa'a 1 da daƙiƙa 760 suna fafatawa wannan masifaffen yaƙi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar laƙutar jikin ɗaya ba. Wani lokacin sai ka ga faɗuwa suke ƙasa, amma sai su yuf su sake miƙewa su ci gaba da gumurzu. A haka ne suka jikkata ainun babu shiri, suka ja da baya, suka yi cirko-cirko suna kallon juna suna haki. A wannan lokaci ne kowannensu ya tabbatar da cewa lalle ƙarfin damtsansu da iya yaƙinsu da ƙarfin sihirinsu ya zo ɗaya. Don haka sai kowannensu ya fara tunanin hanyar da zai bi ya sami nasarar ya kashe abokin faɗan nasa. Bayan sun yi kallon kallo game da tunani da nazari na tsawon 'yan daƙiƙu, sai suka rugo da gudu zuwa kan juna lokaci guda tamkar haɗin baki, suka kacame da yaƙi, suka haɗa da kaiwa junansu naushi da bugu. Faruwar hakan ke da wuya labari ya sha bamban, domin a sannan ne kowannensu ya fara samun nasarar cutar da abokin gwaninsa. Da zarar Safwan ya sami nasarar gabzawa Safirar naushi a fuskarta, ta furzar da jini daga cikin bakinta, kafin ya sake ƙara mata wani naushi ko ya kai mata sara, sai ka ga tuni ita ma ta rama naushin da ya yi mata, jini na feshi daga bakinsa. A haka ne kowannensu ya sami nasarar yankar ɗan uwansa har sau bakwai bakwai. Sai gashi jini na zuba a sassan jikinsu, jiri na ɗibarsu, suna maye daga tsaye tamkar sun sha giya sun bugu. Duk wanda ya dube su a cikin wannan lokaci dole ne ya tausaya musu, domin gani zai yi kamar gawa ce ta rami, domin a koyaushe za su iya rasa rayukansu. Har izuwa wannan lokaci Dodo Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni a ƙame suke cikin matsayin gumaka, ɗayansu bai ƙara motsawa ba. Ana cikin wannan baƙin yamutsi ne Safwan ya shammaci Safirat ya gabza mata wawan naushi a ciki. Take ta sunkuyo da kanta ƙasa. A lokacin da ta ji cikinta ya yi muguwar ƙullewa, Safwan ya sa ƙafarsa ya doke haɓarta, saboda ƙarfin dukan sai da ta yi tsalle sama ta faɗo ƙasa tim, ta baje ƙasa magashiyan a cikin wani irin mugun yanayi mai kama da suma. Ko da Safwan ya ga ya sami wannan nasara, sai ya sake dako tsalle a sama ya dira a gabanta yana mai raba ƙafafunsa, kuma ya dube ta cikin murmushi irin na mugunta da farin.
Da farin cikin samun nasara. Kawai sai ya ɗaga takwabinsa sama da hannayensa biyu da nufin ya caka mata takwabinsa a cikinta. Ba zato ba tsammani sai kawai ya ji Safira ta doki fuskarsa da ƙarfin ƙafarta ta dama da dukkan ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan sai da shi ma ya yi sama bayansa ya je ya gwaru da wani dutse kuma ya faɗo ƙasa bisa fuskarsa. Take fuskar tasa ta daddauje ta yi face-face da jini. Da ƙyar ya mirgina gefe ɗaya yana numfashi sama-sama kuma ya kasa yunƙurin miƙewa domin ya ji kamar ƙasusuwan bayan nasa sun kakkarye sakamakon muguwar buguwar da ya yi da dutsen. Cikin tsananin juriya Safira ta yunƙura ta miƙe tsaye ta je har zuwa kan Sarki Safuwan, ta sa hannunta ta lakuci jini da ke kan fuskarsa ta je ta shafa a jikin Gargus wanda ya kasance gunki. Faruwar hakan ke da wuya sai Gargus ya dawo cikin ruhinsa, ya juya da sauri ya rinka shafar 'yan uwansa su ma sai ruhinsu ya dawo. Ko da Gargus ya gama shafar dukkanin 'yan uwansa sai ya ruga da gudu zuwa inda Sarki Safwan yake kwance da nufin ya ƙarasa kashe shi, amma sai Safira ta daka masa tsawa, ya tsaya cak kuma ya juyo ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Haba ya shugabata, ya zaki hana ni kashe wannan babban maƙiyi naki? Ki duba irin mugayen raunukan da ya yi miki, kuma ki tuna cewa barinsa a raye haɗari ne babba, domin a koyaushe ƙarfin jikinsa zai iya dawowa ya cutar da mu." Maimakon Safira ta ce wani abu sai ta taka ƙafafunta da kyau ta nufi inda kutun kibiyoyin yake, tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Tana isa wajen sai ta ɗauki kutun ta rataya shi a bayanta. Faruwar hakan ke da wuya sai wani irin haske mai ƙarfin gaske ya haske kogon gaba ɗaya, yadda ko allura ce ta faɗi ƙasa sai idanu sun gani. Kuma nan take Safira ta ga duk raunukan jikinta sun ɗinke kansu, sun daina zubar da jini. Wasu ma sun zama sai tabo tamkar tafi wata 3 da samunsu. Safira ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta irin wanda ba ta taɓa jinsa ba a rayuwarta, domin ji ta yi kamar ko duniyar gaba ɗaya aka aza mata a kanta za ta iya ɗaukanta. Kawai sai ta daka tsalle sama, sai gani ta yi ta yi sama sosai tamkar fika-fikai ne a jikinta, har tana wani irin shawagi a saman kogon cikin matsanancin ƙarfin gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya, domin a cikin daƙiƙa 2 ta kewaye kogon gaba ɗaya sau 12. Hatta Sarki Safwan bai san sa'ad da ya wangame baki ba yana kallonta a sannan a saman cikin tsananin al'ajabi, duk da cewar yana cikin mugun yanayi. Kawai sai ya ga Safira ta dira a gabansa. Ƙarfin saukarta ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa tamkar giwa ce ta duro. Safira ta dubi Safwan cikin murmushi, zuciyarta cike da ɗumbin farin ciki, ta ce, "Na cika burina, na mallaki kwari da bakan mahaifina. Ka daina tunanin cewa kashe ka zan yi. Ina amfanin rayuwa idan babu abokin gaba? Ta yaya zan iya cusa maka baƙin ciki idan ba ka raye?" Ko da gama faɗin haka sai ta yi nuni da hannunta izuwa kan Sarki Safwan. Take wata murtuƙeƙiyar sarƙar tsafi ta ɗaura hannayensa da ƙafafunsa. Safwan ya yi iya ƙoƙarinsa ya kwance kansa da ƙarfin nasa na sihirinsa, amma sai ya kasa. Ko daga nan haka sai Safira ta bushe da dariyar mugunta ta ce, "Ai yanzu a duk faɗin duniya babu wani sihirin tsafi da ya kai nawa, babu wani jarumi da zai kai ni jarumtaka, babu wani aljani da zai fi ni ƙarfin gudu ko sauri. Daga yau duniyar nan kaf za ta zamo tamkar ƙwayar hatsi a kan tafin hannuna, sai yadda na so zan yi da mutane da aljanu. Kai Sarki Safwan, yanzu zan sa a yi maka magani domin ka warke sosai, sannan na sanya ka cikin keji tamkar dabbar dawa, na tafi da kai zuwa birnin Kisra a wulaƙance domin ya zamo izina ga birnin ga kowa. Zan haye karagar mulkinka, na sauke dukkanin fadawanka, na sanya mata madadinsu. Zan kafa sababbin dokoki ga ma'aurata yadda maza za su zamo bayan mata.
Sauran sarakuna, jarumai da matsafa kuwa waɗanda suka biyo mu zuwa cikin wannan daji domin su raba ni da wannan kwari da baka nawa, za ka ga yadda zan yi da su. Ko da gama faɗin hakan sai Safira ta dubi Gargus ta ce da shi, maza a yi wa Sarki Safuwan magani. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya baibaye Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni, suka ruɗe da shewar gurnani irin tasu ta dodanni. Cikin matuƙar farin ciki suna yi wa Safira jinjina suna cewa, tabbas kin cika burinki, kin zama sarauniyar duniya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Gargus ya je ya ɗinke raunukan jikin Sarki Safuwan ya sa masa magani. A lokacin da Sarki Safuwan ya kamu da mugun baƙin ciki, hawayen takaici suka zubo masa a lokacin da zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Aiko Gargus na gama yi masa magani sai ya yi amfani da sarƙar da ke hannunsa ya shaƙe kansa da kansa domin ya mutu ya huta da baƙin ciki. Ko daga nan haka sai Safira ta sake nuna shi da hannunta na hagu, take ya saki wuyan nasa, wato ya daina shaƙe kansa. A lokacin da ya ji an zara gaba ɗaya lakkar jikinsa, hannayensa suka yi ƙasa sharaf, ya ji ko ɗaga su ba zai iya ƙarawa ba, bare ya sake yunƙurin kashe kansa. Take Safira ta sake yin tsafi sai ga Sarki Safuwan a cikin wani keji bisa keken doki. Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni ba su san sa'ad da suka bushe da dariya ba, bisa ganin yadda sarki guda mai daraja kamar Safuwan ya zamo tamkar dabbar daji. Gaskiya Safira ta ci mutuncin Safuwan. Safirat ta dubi Gargus cikin murmushi ta ce, kamar yadda na yi alkawari, daga yau ka zama shugaban dakaruna na yaƙi. Waɗannan sauran 'yan uwanka kuwa waɗanda muka sha baƙar wahala tare da su sun zama mataimakanka. Yanzu za mu fita daga cikin wannan daji mu je mu fuskanci dubbannin jama'ar da ke jiranmu a wajensa. Kada ɗayanku ya yi yunƙurin yaƙar su, ba za mu yaƙe su ba, da kansu za su gudu su bar mu, kuma akwai saƙon da nake son na basu. Ko da gama faɗin hakan sai Safira ta hau keken dokin da kejin Sarki Safuwan ke kai, ta sakarwa dokin linzami suka yi gaba. Cikin hanzari su Gargus suka take mata baya a guje. Shi kuwa Sarki Safuwan da ke cikin keji a wulaƙance babu abin da ya iya yi face ci gaba da zubar da hawayen takaici. Kafin su nufo wajen wannan daji na Sarkif, Safira ta goyo kwari da bakanta a bayanta kuma ta lulluɓe su da wannan baƙin mayafin har sai da ta fara hango dandazon masu farautarta, sannan ta yaya mayafin da ta lulluɓe kwari da bakanta ta ajiye shi a kusa da ita. Ko da sauran sarakuna, matsafa da manyan jaruman duniya suka hango jaruma Safirar daga can nesa da hasken kwari da bakanta na dallare musu idanu, sai hankalinsu ya dugunzuma kuma tsoro ya baibaye su. Sarkin Misira ya dubi sauran sarakuna yana mai riƙe kansa da hannayensa biyu ya ce, shi kenan, ta faru ta ƙare. Safira ta samu nasarar haɗa kwari da bakanta. Gwara ma ku zo mu gudu tun kafin ta ƙaraso nan domin mu tsira da rayukanmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin Misira ya yunƙura da nufin ya kaɗa linzamin dokinsa, amma sai bokan birnin Yemen ya yi sauri ya riƙo dokin nasa ya ce, ya kai wannan sarki, menene amfanin gudun da babu tsira? To ka sani cewa ko da ka tsere wa Safirat a yanzu, to tana nan gaba za ta riske ka har birninka ta sauke ka daga kan karagarka, ta wulaƙanta ka, ta maishe ka bawa. Shin ka zaɓi ka zama hakan ko kuwa za ka tsaya yanzu mu haɗa kai mu tarwatsa kanmu za ka tsaya domin mu haɗa kai mu ƙwatar wa kanmu ‘yanci? Kwarajin wannan tambayoyi sai jikin sarkin Misira ya yi sanyi, ya fasa guduwa. Suka ci gaba da zuba idanu suna jiran isowar Safirat. Ko da Safirat ta matso kusa, kowa ya ga Sarki Safuwan ɗaure a cikin keji kuma da Safirat rataye da kwari da bakanta sai a bayanta, sai aka daɗa firgicewa, aka tsorata da al'amarin Safirat ainun. Ko da ya rage bai fi taku 7 ba Tazarar da ke tsakaninsu da Safirat da waɗannan sarakuna jaruman da matsafan masu farautarta, sai ta ja linzamin dawakan keken dokin. Take dawakan suka yi turjiya, suka tayar da ƙura, aka tsaya ana kallon kallo tsakanin Safirat da su har izuwa 'yan daƙiƙu. Daga can sai Safirat ta dube su cikin natsuwa ta ce, "Ya ku sarakai, matsafa da manyan jarumai, ku yi sani cewa zakaran da Allah ya nufe shi da cara, to fa ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Abin da kuke ta farautarsa kuke son ku riga ni mallakarsa, gashi na riga ku mallakar abina. Idan a cikin ku nan akwai wani wanda yake ganin cewa zai iya yaƙata a yanzu domin ya raba ni da kwari da bakana, to ya jarraba, amma fa ya sani cewa hukuncinsa kisa ne. Idan kuma babu wanda zai jarraba yaƙata a cikinku, to ina da shawara game da saƙo a gare ku gaba ɗaya. Shawara ta ita ce, dukkanin sarakunan cikinku da zarar sun koma gida su yi murabus, su baiwa matayensu karagarsu, daga sannan kuma su zamo su ne masu yin aikin gida kamar yadda mata ke yi, kuma ko a kan shimfiɗar ne duk namijin da ya zamo bisa matarsa hukuncinsa kisa ne." Kafin Safirat ta gama rufe bakinta, tuni sarkin ƙasar Yemen ya tara numfashinta, yana mai daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, ƙaryarki ta sha ƙarya, na rantse da darajar iyayena da kakannina baki isa ki sauya yanayin da duniya ke ciki ba tun farkon wanzuwarta kawo yanzu. Ina mai tabbatar miki da cewa dole ne maza su zamo gaba da mata, don haka ko a yanzu kin sami nasarar aiwatar da nufinki da ƙarfin wannan kwari da baka na mahaifinki, ina mai tabbatar miki da cewa nan gaba sai an sami jarumin da zai dakatar da ke komai kuma ya kawar da ke gaba ɗaya. A yanzu da ranmu da lafiyarmu ba za mu zuba ido ba muna ji muna gani ki zubar mana da kimarmu da mutuncinmu ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin Yemen ya umarci dakarunsa na yaƙi da su afkawa Safirat su kashe ta su ɗauko masa kwari da bakan nata. Kafin sarkin Yemen ya gama rufe bakinsa, tuni dakarun nan nasa kimanin su 3,000 sun zara takubbansu sun sakarawa dawakansu ƙaimi, suna masu kwarara ihu gami da kururuwa suka yi kan jaruma Safirat. Ita kuwa sai ta zaro kibiya guda ɗaya jel daga cikin kuttun kibiyoyin nan nata, ta ɗana shi kan bakan, ta ja shi ta taɓe, sannan ta saki harbi. Take kibiyar ta fita daga cikin bakan a wani irin azababben gudu da ƙarfi. Kafin ɗaya daga cikin dakarun su 3,000 ya riski Safirat a inda take tsaye, tuni kibiyar ta fasa ƙirazansu, su duka suka zubo ƙasa daga kan dawakansu matattu. Wannan abu da ya faru ne yasa a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba, kuma nan take kibiyar ta dawo da kanta zuwa jikin bakan Safirat, ta sake ɗana kanta. Ko da sauran sarakuna, matsafa da jarumai suka ga abin da ya faru, sai dukkaninsu suka firgice, ba su san sa'ad da suka zube ƙasa ba daga kan dawakansu suna masu yin mubaya'a. Shi kuwa sarkin Yemen tuba ya kama yi bisa kuskuren da ya yi na tura dakarunsa su kashe ta. Shi kuwa sarkin Misra sai ya miƙe tsaye, ya matsa kusa da Safirat, ya risina cikin girmamawa, sannan ya ce, "Ya ke wannan jarumai, ki tuna cewa mahaifinki ɗa namiji ne, don haka bai kamata ki wulaƙanta maza ba. Ina mai roƙonki da ki janye nufinki na mayar da maza bayan mata, ko da kuwa za ki raba mu da matsayinmu na mulki." Ko da sarkin Misra ya zo nan a zancensa, sai Safira ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Tabbas ina girmama mahaifina, amma ka sani cewa sarki ɗan uwanka ne ya zama sanadin mutuwar ubana, kuma shine namiji na farko wanda na baiwa zuciyata amana, amma sai gashi ya ci amana tawa, ya yi mini butulci kamar yadda ubansa ya yi wa ubana butulci. Bisa wannan dalili ne na yi rantsuwa akan cewa sai na ɗauki fansa akan mazajen duniya. Rantsuwa Ba ta tashi face na cika ta, don haka babu wata alfarma da zan iya muku akan wannan al'amari. Ku je ku isar da saƙon da na gaya muku ga sauran 'yan uwanku sarakunan duniya, idan kuma har yanzu akwai wanda yake ganin zai sake jarraba sa'arsa a kaina, to ga fili ga mai doki. Ko da jin haka sai gaba ɗayan jama'ar suka sake zubewa ƙasa suna masu nuna mubaya'arsu. Safirat na ganin haka sai ta bushe da dariya, ta sakarwa dokinta linzami ta yi gaba. Su Gargus na take mata baya har sai da suka ƙule a cikin dajin, sannan kowa ya kama hanya don tafiya garinsa cikin tsananin baƙin ciki da sanyin jiki. Lokacin da su jaruma Safirat suka iso wata mararrabar hanya sai suka tsaya. Safirat ta dubi Gargus ta ce, "Yanzu ka tafi zuwa can inda jama'ar ku suke, ka auro mace da za mu tafi da ita zuwa can birnin Kisra inda za mu ci gaba da rayuwa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama Gargus, ya zube ƙasa ya yi godiya, sannan ya ce, "Ya shugabata, kafin na je na dawo nan zai ɗauka kwana 3, shin za ku ci gaba da jira na ne a cikin wannan kwana ukun a nan, ko kuwa za ku wuce zuwa can birnin Kisra na riske ku a can?" Ko da jin haka sai Safira ta yi murmushi ta ce, "Matsayinka a wajena ya wuce na tafi na barka, dole ne na jira ka, idan ma kana so zan iya raka ka can ɗin." Gargus ya ce, "Ai ke yanzu kin zama sarauniyar duniya, don haka idan kika yi gaba ba za ma bai zama ba za idan kika yi gaba ba za ki yi baya ba. Na yarda za ku iya yada sansani a nan ɗin, kuma zan gaggauta tafiya can wajen jama'ar tamu na auro mata. Na barki lafiya, sarauniyar duniya." Ko da gama faɗin hakan sai Gargus ya yi wa Safira sallama ya juya da sauri ya falafala da azababben gudu zuwa cikin daji kafin kiftawar ido ya kule. Nan take Safirat ta dubi sauran dodanni ta ba su umarnin a kafa tanti. Tuma sauraro, a nan babi na 8 ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza, littafi na 3. Ku biyo mu a babi na 9 don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, bisalam.